نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko zan buƙaci natsuwa fiye da komai gaskiya, saboda zai wahala ana magana kuma la'alla ana faɗin ayoyi amma ana surutu ko ba natsuwa. Za mu fi moriyan zaman idan an samu natsuwa, musamman har maza da nake jin muryarsu a ta bayana, zai kyau a samu natsuwa don Allah. A kamar yadda muka sani, cikin taimakon Allah da rahamarsa da ƙaddarawansa ya haɗa mu a wannan rana ta 8 ga watan Safar, ranar Juma'a, bayan hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara ta 2023. Mun haɗu domin mu taya ɗaya daga cikin ɗalibai kuma 'yan uwa wanda 'ya'yanta ko 'yarta a yanzu ta samu ƙaruwa na aure, wanda ko muna fata Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya sa a ce gara da aka yi. Ko muna musu addu'a irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tanadar: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. A taƙaice za mu nasihar da za a yi, saboda na tabbatar akwai abubuwa da dama, ba wannan ne kaɗai yake gabanku ba. Na zaɓi mu tattauna ko mu ƙari juna ilimi akan wasu gaɓoɓi waɗanda malamai na addini da malamai na yau da sanin rayuwa ta yau da gobe, wanda suka gajiya suka ga yau kuma suka yi gogoriyar rayuwa, musamman ta babin auratayya, suka fitar da wasu gaɓoɓi wanda yake sa a samu kwanciyar hankali da rabauta da kuma matakan da aure ke yin nagarta har a iya cin albarkarsa a duniya da lahira. Sun fitar da gaɓoɓi aƙalla guda 55 waɗanda na tabbatar wannan lokacin ba zai ba mu dama mu faɗe su duka ba, amma zan iya ƙoƙari mu samu wasu kaso daga ciki wanda na san insha Allahu za su wadatar da mu, kafin kuma wata haɗuwar munasaba sai mu ɗaura sauran a kai. Idan aka ce aure, mun riga mun sani a ɗabi'ance, a addinance an sani shine haɗuwar wasu abubuwa guda biyu da ake fatan su koma kamar abu ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya yi auratayya a tsakanin hatta a halittunsa, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, auratayya ne tsakaninsu. Sama tana ba da ruwa na arziki, ƙasa tana karɓa ta raine shi kuma ta amfanar da al'umma. Ya halicci dare, ya halicci yini, su ma duk auratayya ne a cikinsu. Allah ta'ala ya gama magana cewa min kulli shay'in khalaqna zawjaini. A dukkan komai in kun hankalta kun yi tunani, za ku ga mun halitta su kowanne da ɗan uwan rayuwansa. Allah ce mun muku haka domin ku hankalta, ku gane alkhairin da ke ciki kuma ku iya amfana da shi. To da haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ladubba da rayuwa irin waɗanda cewan idan aka bi su aure yakan yi albarka, aure yakan zamto abin alfaharin masu shi, kuma aure arziki ne ba ƙaramin arziki ba, saboda ta hanyar aure ne kake iya samun wanda zai gaje ka bayan mutuwarka, kuma ita ce kaɗai hanyar da kowa yake farin ciki in ya tuna ta wannan hanyar Allah ya kawo shi duniya. Babu wani mutum a doron ƙasa da za a ce ya zo duniya ba ta hanyar aure ba kuma a ce in ya tuna yana farin ciki da wannan dalilin, babu shi. Ko da ko ta hanyar dabbobi ne zaka ga haka abin yake. To wannan yawaita magana akan abin da ya shafi auratayya da ganin an gyara tsakanin auratayya da ganin aure ya yi nagarta abu ne mai matuƙar muhimmanci, ba sai a munasaban biki ba kaɗai, saboda irin challenges da ƙalubalen da ake samu, musamman wanda ke hulɗa da kotuna ko yake hulɗa da alƙalai.
Zai ga abubuwa waɗanda suke masu sosaran duk wanda yake kishin wannan al'umma ɗin, ta yadda za ka ga ana samun auratayya masu yawa, ana samun yawan yin auratayya, sannan kuma ana samun mushkiloli, wasu ma har su fi auratayyan yawa. To waɗannan mushkilolin su ne abubuwan da shari'ar Musulunci ke so a samu takaita su, ya zamto an rage su, ya zamto cewan ya zamto wani dausayi ne, ba wai ya zamto wani abu mai damuwa ba. To da wannan yasa malamai suke fitar da shawarwari, wasu ayoyi, wasu hadisai, don ganin cewa an samu aure wanda yake mai nagarta. Daga cikin abubuwan da nake so mai magana a kansu, wanda malamai suka yi magana sosai a kansa, shine abu na farko, suka ce mutum ne namiji ya fahimci yanayin ɗabi'an da Allah ya halicci abokiyan zamansa da shi. Wannan babin a ɓangaren namiji na farko, ana buƙatar ya fahimci yanayin ɗabi'ar wato matarsa, abokiyar rayuwarsa. Akwai ɗabi'a na gama gari, akwai ɗabi'a na ɗaiɗaiku. Ɗabi'a na gama gari, duk ɗan adam yana da rauni. A kuma babin raunin nan, mace ta fi namiji rauni. Shi yasa ko da aka ce namiji ɗaya ya aure, ya halasta ya auri mace huɗu, wannan ya nuna cewa daga cikin dalilin hadda ƙarfi da Allah ya bashi wanda ya fi na ɗiya mace ɗin. To fahimtar wannan ɗabi'an zai sa namiji ya samu kwanciyar hankali a lokacin da ya ga wani abu na gajiyawa ko na rauni a tattare da ɗiya mace. Dama ya riga san cewa da hankalinta da ƙarfin jikinta da komai nata ba zai zama ɗaya da irin na ɗa namiji ba. Sannan kuma na biyu, sanin ɗabi'unta ta fuskar mu'amala. Wata tana da dogon haƙuri, wata ba ta da haƙuri, wata tana da saurin fushi, wata tana da kyauta, wata ƙanƙamo ne kamar danƙo. To duk in ka fahimci yanda mace take, sai ka gane ta inda take da alkhairin da za ka amfana da ita, ka kare, ka yi haƙuri da ɓangaren abin da bai samu ba, tunda kamala ta Allah ce baki ɗaya. To wannan shine abu na farko da malamai suka kawo, saboda idan aka samu rashin fahimtar ɗabi'a, to ana iya samun matsala a gidan aure tun daga ranar farko. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma maza, ya ce ku sani, su fa mata an halicce su ne daga karkataccen ƙirji na ɓangaren hagun ɗa namiji. Ka duba wannan magana, daga ƙashin ƙirji aka halicce su. Shi yasa duk ɗa namiji da zai ƙirga ƙasusuwan ƙirjinsa, zai tadda ribs ɗinsa na dama ya fi na hagu yawa da guda ɗaya, wanda asali ne daga halittan Ummuna Hawwa'u daga Annabi Adam. So Annabi sallallahu alaihi ce an halicci mata ne daga karkataccen ƙirji. Kaga kashi na farko kashi a karkace yake, yace kuma na can saman wanda bai da ƙarfi. Yace in har kana nufin cewa dole sai ka miƙar da mace ta zama kamar namiji, alhalin Allah ya ce wa laisa dhakaru kal unsa, yace to sai dai in ka rabu da ita. Da haka ku ji daɗi da su a yanda kuka same su na abin alkhairi, sauran ku yi haƙuri kuma har sai Allah ba ku ladanku da kuke nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a zahirance yau da gobe ta gaskata wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauki misalin lokacin da aka zo za a yi sulhun Hudaibiyya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga Makka, Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Sanda aka zo aka yi sulhu, daga cikin abin da kafiran Maka suka faɗa, suka ce ba za a shiga Maka a wannan shekaran ba, a koma. Duk wahalan da aka sha, kilomita kusan 400 da wani abu ko 600 a ƙasa, da wahala da dukiya, suka ce sai dai a koma sai shekara mai zuwa. Suka faɗi wasu sharuɗa wanda sahabbai wannan abin ya yi musu zafi, suna ganin dan me su da mahaifansu da dukiyansu da ƙarfinsu a hana su shiga garinsu? Don haka kawai a yi a warware, ko ta warware ko ta waraye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basu su shiga ko da ƙarfin cin tuwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce ku yi aski, ku yanka dabbobinku. Wanda abin da ya musu nauyi, sai suka yi ɗan shiru, tsammanin su ko zai ce to tunda za ku iya mu shiga, suna ɗan tayawa ko za a yadda a ba su izini. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba su yi ba, hankalinsa ya tashi. Da ya miƙe tsaye, ba wurin wanda ya tafi sai cikin gida. Saboda me? Ya san matsalarsa, yana iya samun maslaha a cikin gidan shi. Wani kuma yanzu da bai da maslaha a gida, Da ya ji wahala sai wurin abokin shi, daga can za a kullo ta. Kuma ke ki ta bala'i kina faɗa, alhalin ke kika kora shi wurin, baki iya tattalin abinki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida, Ummu Salama ta ji shi yana zancen zuci saboda ya shiga damuwa, yana cewa ina tsoron kar Allah ya musu azaba. Tun kafin ta san menene matsalan ta ce na rantse da Allah, Allah ba zai musu azaba ba. Ya ce ina tsoron kar su yi munafurci. Ta ce ba munafukai ba ne, in ce sahabbanka? Ya ce ƙwarai. Ta ce haba, me ya faru? Sai ta kwantar mai da hankali ya zauna. Kun ga ta san ɗabi'an mutuminta. Sai da ya natsu sai ta ce me ya faru? Ya ce kin ji, kin ji, kin ji, na ce sai aski, gashi gashi. Sai ta ce to abin ne akwai zafi, ka duba inda suka baro garin su, suka yi kaza, suka yi kaza, amma ni ga shawara na tabbatar za ta warware matsalan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawaranta, ya amshi shawaranta, ya ce menene? Ta ce ka je ka yanka naka dabban, ka yi aski, in ka ga ba su biyo ba to shine za ka san cewa sun saba ma Allah, amma na tabbatar ba za su saba maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi ya zo ya yi aski, ya yanka dabbansa. Kawai kafin ma yana cewa to ni ku ban nawa tun da ku ba ku yi ba, ni Allah ne ya aiko ni. Kawai sai suka fara aski suna yanka dabbobinsu. Yanzu wace ce, wane ne ya warware matsalan duniya gaba ɗaya a ƙasa da minti 5? Ku ce da ni mace. To kaga muna magana kan sanin ɗabi'a ne. Ita fa wannan wanda suka ba da shawara aka warware matsalan da hatta sojojin duniya na ciki, amma kar ku manta ita ta kore shi masallaci kwana 29. Kwanan shi 29 a masallaci. Ko da aka zo suka ce da ya baya nan hankalinmu ya tashi, mun rasa yanda za mu yi, ga shi da yana masallaci amma rashin shigowar shi damuwa ne. Ta ce wallahi mun shiga kunci, amma yana shigowa mai ɗakin gabas ta kalle shi ta ce me ya hana kai kwana 30? Kwanan shi 29. Kaga ɗabi'a ce wannan, su fa suke faɗan damuwarsu amma kuma su ne suke faɗin haka. To da ke Annabi sallallahu alaihi wasallam sarkin haƙuri ne, sai fara fatawa bawan Allah ya ce ai wata kwana 29 ne ko 30, in hadari ya rufe ba ku gan shi ba ne ku cika 30. Kun ga ya san ɗabi'anta, ma'ana in ya kula ta ma ai ya bata gari kenan. Da zai kula ta ya fara rikici, yanzu shi ma ya dawo ƙasa. To amma kawai sai ya wance kalli da tunaninta, don ya san tunani ne mai rauni na ajizanci, kawai aka ci gaba daga inda aka ɗora. To wannan shine abu na farko. Sannan ita ma mace a ɓangaren ta ta fahimci yanayin mijinta, ta fahimce shi ta sanin farko cewa shi shugaba ne a kanta. Ta fita daga mutum mata a yau ko mai sunansa. Idan malamin ke zama Arewa 24, to zaki 24 hours a gidanku. Wannan shine maganan farko. Ki sani babu wani gidan aure da bai da damuwa a cikinsa ko mun kankantansa, babu wannan gidan a ban ƙasa. Idan har kina neman gidan da babu damuwa a ciki, to sai dai ki nemi Allah ya baki biza ki tafi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wannan kam sai aljanna. Amma in dai a duniya ne, kamala ta Allah ce. Duk wanda ka taɓa kirjinta a gidan aure, wani wurin sai ka ji akwai gwalandon da ka fama mata. Sannan na biyu, duk wanda zai maka tarbiyya ba makawa dole sai shi yana da tarbiyya, domin gurgu ba zai goya mai kafa ba. Duk wanda zai ce ka yi kaza, to ya kamata ya zamto shi ya san abin kuma yana cikinsa, ba shago wanda ka iya dambe a bayan fili ba. To sanin wannan yanayin yana da muhimmanci, sanin abin da ke yardar da mutum, da sanin abin da ke saurin fusata shi, da sanin abin da ke gamsar da shi. A mutane biyu da kake rayuwa da su, akwai waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ka san wannan a rayuwarsu. Na farkon su su ne iyayenka. Iyayenka, saboda al'amarin iyaye yana da tsantseni ƙwarai da gaske a wurin Allah. To ka san me ke yardar da su, me suke so, me zai kaza, wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Na biyu shine namiji. Kuma a wannan babin mata yana da kyau su sani Allah subhanahu ta'ala kamar yadda ya ba namiji ƙarfi, ku kuma dabara ya baku. Dabara ita ce abin da ake expecting mace ta yi amfani da shi wurin cimma manufanta a hannun ɗa namiji. Wannan yana da alaƙa daga bambancin wani zuwa wani. Ke za ki tashi ki kanki aiki. Gidan aure gidan ƙoƙari ne, gidan aure gidan tashi tsaye ne. Duk wanda ta miƙe ƙafarta, to tana iya ganin abin da zai bakanta mata rai. Amma in kika tashi kika yi tattalin gidanki, to insha Allahu za ki tadda wallahi za a zo lokacin da kin huta, kin gama warware mafiya yawan matsalolinki, sai dan abin da ba a rasa ba.
Wannan shine abu na farko. Sai abu na biyu shine idan ana zamantakewan aure, kamar yadda muka faɗa, tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani. Idan an samu wani abu na saɓani, ko da ƙarami ne ko da babba ne, kada a rinka riƙe shi a zuci, in ji malamai, har a bar shi ya kai rana ta biyu ana ta wannan rikicin kamar yaƙi. Idan abu ne wanda ba a fahimta ba, a nemi bayani. Idan abu ne wanda aka yi bayaninsa, to a yafiya ko a sama masa mafita. Wannan yana daga cikin abin da ke taimaka ma gidan auratayya wanda a yau ba a samun shi sosai. Barin saɓanin yau ya tsallaka ya kai gobe, to sai kin samu tun saɓani na tsakanin ke da shi, sai ki ji ko ƙawa ta shigo, ko makwabci ya shiga, ko dangi sun shiga, to daga nan sai ran da Allah ya yi. In dai aka buɗe ya wuce ke shi, ya je can ya je can, dangi na kwaso kayansu suka shigo cikin rikicin aure, to wallahi ƙarshe idan mace ba ta yi a hankali ba, sai an zo su suna ta balbalin bala'i, ke kuma kina da dama abin, kina jin dama su kauce ki gyara aurenki da kanki. Da yawa ana samun irin wannan. To amma kin kalli tun farko, sai ki ga sai da bango ya tsage sannan kadangare ya samu mashiga. To wannan barin saɓani, ko a samu namiji mai riƙo, wani namijin sai mace ta yi masa laifi, sai ka je na cewa za ta sani, kaga yana nuna sai watan wata rana shi da ɗaukan fansa. Ko kuma wata sai an mata ta ce wallahi dama jira nake yi, ai tun watan da ya wuce da kai kaza. Haba yar uwa, me aka yi aka yi duniya? Baki je makabarta kin ga yadda kaburbura ke ta ƙara yawa ba ne? Kwana nawa ne a rayuwar da har zaki sa ma kanki wani damuwar da zaki ta riko da shi? To rashin barin saɓani ya kai gobe. Kuma daga cikin abin da ke rage saɓani akwai transparency, shine ya zamto ko baka ce ga abu kaza ba, mace ta samu natsuwan cewa ta san abin nan ba cuta a cikin shi, babu zalunci. Shi ma namiji ya samu natsuwan cewa ba a mishi wata bita da kulli. To sai kaga ana samun ƙarancin wato matsaloli a cikin zamantakewa. Sannan sai abu na uku da ke taimakawa a zamantakewan auratayya, malamai suka ce shine wato nisantan yin maganan wasu experience da kake da su na ba, previous experience da kake da su, wani abu da ya shafi wani hali da ka taba shiga wanda ya riga ya wuce, wanda kuma kai namiji sai ka rinka faɗa kuma bai da alaƙa da ita matar da ka aura. Wannan abin duk mai yin sa, to gidansa ba za a samu zaman lafiya ba. Inda za ka zo gaban mace kana gaya mata, ai wallahi wance dasan da muke tare kaza, to kaga yanzu kai ka tattaro aljanu gidanka, aljanun mutane. Saboda za ka samu ba yanda za a raba mace da kishi. Kishi ba abin zargi ba ne kuma in bai saba ma addini ba. To namiji ana buƙatan ya kiyaye faɗin irin waɗannan alaƙoƙi wanda suka alaƙa tsakaninsa da wani, ko da ba mace ba ce, in dai har zai zo ya shafi ita wadda kuke magana, to babu buƙatan irin wannan. Ka rinka kawo maganganu ne na abubuwan da suka shafe ta ita ita kaɗai. Sannan kuma na biyu, abubuwan da zai kawo mata ci gaba ita a rayuwanta, ta ji ana tafiya tare da ita. Irin wannan abun yana daga cikin abubuwan da ke sa wasu mazaje su haddasa fitintunu a gidajensu ba tare da sun sani ba. Sannan haka su ma wasu matan sai su zo su rinka ba namiji labarin tsohon saurayinsu, kuma yanzu 'ya'yansu huɗu ko 'ya'yansu bakwai. Wannan ba karamar fitina ba ce. Ina muku rantsuwa da girman Allah, ni ɗin nan na taɓa fitowa daga masallaci, wani bawan Allah ya tare ni yana kuka, kuma ya girme ni, na san shi tun muna ƙananan yara. Ya ce min, Umar, na ce na'am. Ya ce ka ji tsoron duniya. Ya faɗa, duk na san 'ya'yan shi. Ya ce min iyalina yanzu shekaran mu 26 da aure, kai ka sani. Na ce eh, na sani. Ya ce wallahi yanzu ta matsa min akan sai na sake ta, ta auri tsohon saurayinta, 'ya'yanmu bakwai, 'ya'yansu bakwai. Ka ji mahaukaci, akwai ina ce oho wannan. Yanzu wani rayuwa ne za ka goge 27 in dai ba kana cikin kurkuku ba ne? Ai ya kamata yanzu kina kan pension, 'ya'yanki in ma namiji bai yi ba ƙyale shi, 'ya'ya ma arziki ne. Wani namijin ba shi ne arzikinki ba, 'ya'yan da suka fito a jikinsu su ne arzikinki. Da yawa ana samun wannan. Wata ma bata haihu ba, ɗawainiyar da tema ɗan wani, wallahi ƙarshen rayuwanta shi yake riƙe ta har ta ƙarasa rayuwa. To wannan yana daga ciki.
Yana daga cikin abin da ake so namiji ya gane, mace ita ma ta gane. Allah Ta'ala ya kira aure da cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Maza sutura ne ga mata, mata ma sutura ne ga maza. Saboda haka namiji bai samun kamala sai akwai mace ta gari a gefen shi. Mace ba ta samun kamala sai akwai namiji nagari a gefenta da ke taimakonta kuma yake taya ta, ita ma tana taimakon shi, tana taya shi. Wannan shine abu na uku da na faɗa. Sai abu na huɗu, malamai suka ce ka rinka rayuwa da mace ba rayuwa irin wanda za ka rinka mata kwatancen abin da baka da ikon shi ba kuma ba za ka iya shi ba. Maza ana samun wannan matsala. Wani ana zaune yadda dala ta zafi, gari ya nisa, sai rinka ce mata, kin ga yanzu fa, irin misalin a ce in samu miliyan 10 sai in kai ki umara in miki kaza, kuma kai baka wuce lokan masara har yanzu ba. Kaga kana sa mata tunanin abin da ya fi karfinka a rayuwa. Wannan kuskure ne, kuma maza wasu suna yi, wasu suna yin irin wannan. To sai ya sa mutum ya zanto yana da high taste wanda ya tafi beyond level ɗin da yake ciki, ya tsallake matakin da yake. Ka rinka rayuwa da abokin zamanka, da kai da mace da namiji, kowa ya rayu da abokin zaman shi gwargwadon ikon da yake a lokacin da yake. Gobe ta Allah ce. Idan gobe ta haifar da abin da ya fi wannan, alhamdulillahi, a matsa. Amma abin da lokacinsa bai yi ba, babu kuma daman yin shi, to kada mace ta rinka kawo ma namiji wannan maganganun, shi ma kar ya rinka kawo mata, saboda yana sa a sire wa juna, a ji an gaji da juna, a rinka jiran na alabaka mu samu, alhalin ga lokaci na ta tafiya ba a karɓi gaskiyar rayuwa ba. Wannan shine abu na nawa? Abu na huɗu. Abu na biyar shine ga namiji da mace duka, malamai suka ce kai amfani da dama duk sanda ka fahimci za ka iya jefa soyayya a zuciyar matanka ko ita ta jefa nata a zuciyarka, kana samun daman kai wuf ka jefa a zuciyarta ta wuce da shi. Misali, kila wani abu ne wanda ka fahimci Allah ya sa mata son shi sosai a rayuwa, kai kuma sai ka ga wannan abun kana da iko a yanzu, kar ka ce bari an jima zan mata. A yanzu da take matsa take so, sai kai mata, sai ka ce in Allah ya bani zan ƙara miki. To irin wannan galibi mace za ka ga ko Allah ya jarabe ka da rashi tana iya haƙuri da kai, musamman in dai Allah ya sa ta fahimci rayuwa, kuma yau da gobe na sa a fahimci haka. In ba ka da shi takan iya haƙuri. Amma idan ta san cewan ga daman, ga yanayin, ba a yin ba ko ba a kula ba, musamman a ga kana ma wasu ma kila abin da ya fi wannan a gefe, to za ka tadda gidanka yadda ka san janareto, haka za ka ji gidanka yana rugugi, yana hayaƙi. Kuma ba buƙatan irin wannan. Wato mutumin da yake da dabara a rayuwa, ku riƙe wannan, mutumin da ke da dabara a rayuwa kullum yana rage ma kanshi maƙiya ne. Ba burgewa ne ka rinka cewa ai ina wane ma na gama da shi, yanzu zan yi da wane. A'a, batun shine wane da muna rikici, yanzu kuma muna tare, to yanzu ka haɗu. Kun fahimci magana? Wannan ku ɗauka ku sa shi, ku na ba ku shawara ku sa shi a dangin mazajen ku ne wannan dabara. In shi namiji yana rikicin nemo dala a waje, ke zo ki na shimfiɗa naki gidan, duk yanda za ki siya masu ƙarfin dangin shi je ki yi. Irin 'yan tsofaffin nan wanda za ki ga ɗan ɗaya sabuwar 200 guda uku da ɗan atamfan da bai wuce dubu ɗan kaza ban kinsa, wata rana ki kunan farin wake ki sadakan su, wallahi zai sagalo miki alkhairi. Haka za ka gani zai sagalo miki alkhairi. Ran da za ki kwanta asibiti ko ki haihu, wallahi wata tun 6:30 na safe tana gidanki, tun 6:30. Za ka ga akwai irin wannan abubuwan. To kuma wanda suke amfana, wata za ta ce ni me suka min? A'a, galibin ku mata musamman irin wannan a dangi 'ya'yanku ne suke cin albarkacinsa. Ku gane a zaman aure akwai ɗawainiyar da kuke wanda masu cin arzikin wannan ɗawainiyar 'ya'yan da kuka haifa ne. Wallahi in suka shiga dangi za ka ga abin da za a yi musu ba ɗaya ke da na sauran 'ya'ya ba. Kuma haka har bayan rayuwanku duk abin da ya shafe su, wallahi za ka ji wata za ta ce maka ko ban da lafiya sai na je jegon wance, matuƙar dai ta ina raye, saboda uwarta ta min kaza, ta min kaza. To wannan yana daga ciki. Yan uwa masu albarka, na ce ban cinye lokacin ba, minti 30 ne fa. To saura minti 6. Maman Nu'aym, ai yayi minti 30 ko? A ke kan cinye muku lokacin ne.
Ok, an fahimta? Kada na ƙara ya haƙuri. Wannan shine abu na nawa to? Na biyar, kun tabbata? To Allah shirye da ni da ku. Daga cikin abin da malamai suke faɗa, ana so mutum a zamantakewar aure, mace da namiji, ya iya ƙoƙari ya yaƙi zuciyansa wurin ganin ya kau da damuwa a cikin gidan aurensa. Kar ki rinka zama a gidan aure ki ji kamar kina gidan yari. Kun fahimci maganan? Duk abin da zai miki yana fita, jefa mai abin shi su tafi tare. Me nake nufi? Ɗauko wata rayuwan ki ci gaba kafin shi ya dawo. Amma wata miji zai mata abin ya fita, ta dinga kuka sai ta minti 15 tana rusa kuka. To kuka taɓa warware matsala ne? Kun gane magana? Kawai ki gane cewa a rayuwa kowaye kai za a iya ɓata maka, wallahi ko mun matsayinka ko mun darajanka. Namiji ya san wannan, mace ta san wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene ba a yi masa ba? Rabo yayi ya raba fa, shi Allah ya aiko ci a imani da shi, amma ne ya kalle shi ce wallahi ba kai nufin Allah da wannan rabon ba, akwai zalunci. To yanzu dan Allah ni nan karan kaɗa miya Umar Shehu Zaria ko ke, akwai wanda zai tunanin a ba za a iya mai abin da ya fi wannan ba? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu bainan jama'a, wani ya ce mai wannan abun ba a yi nufin, har shaƙe shi an yi a gaban jama'a, har shaƙe shi wani yayi balaraban ƙauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a sabai sun tashi za su buge shi, ya ce ku ƙyale shi. Da ya shaƙe annabi sallallahu alaihi wasallam ji numfashinsa zai ɗauke, sai da ya sa hannunsa ya tara wuyansa kada ya kashe shi. Da ya cire hannunsa da ƙyar ya ce mishi buɗan bakin shi, ce kai ko me kai ka wannan mummunan aiki? Ya ce ai ni a garinmu an ban labari kai an cutar da kai kafi ba da kyauta da yawa, na zo ka bar raguna ne. Kaga dan uwanmu ko fi sabilillahi, in ba dan garinmu ba wa zai wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yanzu saboda kawai wannan sai ka shaƙe ne? Ce to ni an ce min an cutar da kai kafi ramawa da mai kyau. Sai ce me kake so? Ce dabbobi. Ya ce ku bashi 10. Ya ce ni kaɗai? Ce ku ƙara mai 10. Ya ce ni ne fa? Ya ce ku sai da ya bashi 200. A wata riwayan 100, a wata riwayan 200. Kai da ya rinka kora raƙuma da dabbobi har yana yi ga ko za a ce ku kamo shi, ƙarya muke yi. Yana zuwa garinsu ya ce ma jama'a ku je ku musulunta, ni na musulunta, ga ya ce ana kyautar da ba a tsoron talauci, ku je ku samo naku. To ƙarshe ku ga menene riba annabi sallallahu alaihi kan wannan cutarwan? Wani ya musulunta sanadiyan shi, maƙiyinsa ya koma masoyinsa, yanzu kuma shi ke taya shi aiki. Ka ci riba, ka ci riba. Yana daga ciki, shi yasa daga cikin abin da ku riƙe wannan fa'idar tana da kyau sosai. Malamai suka ce a zaman aure idan matsala ta samu, ki fara tunani, namiji ma ya fara tunani, shin wannan matsalar dole ne sai an magance ta take yanke? Yana da muhimmanci. Akwai matsalar da ba a magance ta a sati ɗaya ko shekara ɗaya ma. Ku gane wannan yana da matuƙar fa'ida. Abinda za ka bi ka rinka ragewa, kana rage shi, kana rage shi har a gama shi. Kada ka ce sai an gama shi a rana ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, Qur'ani ya tabbatar mana, da aka zo aka tadda Larabawa suna shan giya, Allah ta'ala sai da ya saukar da ayoyi guda uku yana ta rage musu kaifin giya a hankali, a hankali, a hankali, sai da aka saukar da ayoyi guda uku cur sannan aka haramta shan giya a ƙarshe. Wanda Allah yana da iko ce a daina yanzu, amma san a ɗabi'an mutane in ya ce musu haka to ba za ma su yi imani ba, tauhidin ma ba za su yi ba, ko sallah ba za su yi ba. To sai aka bi su a hankali, aka ce in za ku yi sallah kar ku sha, in kaza kaza kar ku sha. Shikenan har abin ya fara fita a ransa, a ƙarshe aka ce su bari. To haka ake yi. Na san malamin mu yana nan a garin nan, duk da bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Abokinsa ya zo, ni na san wannan, yake masa complain, ya ce malam zan saki mata na. Ya ce a'a, saki bai zama maslaha a karin farko, me matsala? Ya ce ba ta sallah. Ya ce da sauƙi. Ya ce malam sallah? Ya ce eh, kai dai tsaya mu tattauna. Ya ce wallahi ba ta sallah malam. Sai ya ce to zauna. Da ya zauna sai ya ce da shi tambaya ɗaya zan maka, a rayuwanta mai tafi so gaba ɗaya a rayuwarta? Ya ce kuɗi, kuɗi, ita kan kuɗi har sujada za ta iya musu. Sai ce to ta kwana gidan sauƙi tun da kai ɗan kasuwa ne, ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa. Ya ce ka zo mu gwada wani abu ko da na wata ɗaya.
Amma za ka yi haƙuri? Ya ce in dai za ta yi sallah zai haƙuri. Ya ce za ta yi. Ya ce to ya za a yi? Ya ce in ka je gida ka kira ta, in ka isha'i ka kori yara, ka ce mata da Allah ku yi lissafi yanzu kowace sallah ɗaya nawa za ka biya ta. Kun san wallahi abun mamaki ko ta ɗauko biro da takarda, ta ce a rubuta date, nawa za a biya ki. Ta ce a ai hawa hawa ne, asuba ta fi wahala. Kai mata masu gari. Ta ce asuba ta fi wahala, farashinta ba zai zama ɗaya da la'asar ba. Don haka aka yi lissafi, ka ji hadda kawo hadisi, ta ce Annabi ya ce sallan da tafi munafukai wahala asuba ne da isha'i, don haka su sai an ƙara kuɗi. Ya ce ba komai, inda za ki yi a yi. Kar ku manta muna magana kan warware matsala ne sannan a hankali. Da aka zo suka rubuta, wallahi bayan kwana 4 ko kwana 8, ba zan iya kiyaye adadin kwanakin ba, yana dawowa gida, duk in ta sallan kuma sai ya biya ta, ba ko POS lokacin, cash ake yi. Sai ya bata ta ninke abinta ta ijiye, ko adashi bata shiga wayar Allah. Ana zuwa ta rana ya shigo sai ya ga littafin akan dining table da kuɗin kuma him a ciki. Shine tana jin sallama ta ce yawwa kai nake jira, za ka ci abinci ko mi magana? Ya ce matsala ne. Ta ce a magana ne. Ce to mi kafin ci abinci? Ya ɗauka ni bala'in ne. Sai ta ce na gane, ni za a raina ma wayo a gidan nan, wato ka siya sallah na duk in ne kai ake ba lada, don haka daga yau za a yi sallan ba don halinka ba, kuma ba a son kuɗin, a ban lada na ya dawo kaina. Sai ta tura mai kuɗin. To da an bashi da gobaran da ya zo da shi na farko, da yanzu kila shi ba ya fara nadaman sakinta. Shi ne ƙarshe abin da zai je ya faru. To yanzu kaga wannan shine malamai suke cewa a bi abun a hankali. Idan ka tadda mutum yana laifi guda 10, ka kalli wanda ya fi girma a wurin Allah ka cire masa shi. Kar ka ce dole yau sai ya daina laifi 10 nan. Dan adam ba mala'ika ba ne. In ka cire ɗaya, ka cire biyu, wallahi kila daga na huɗu zaka ga da kanshi zai rusa maka sauran shidan, shi da kanshi, shi da kanshi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zo su zauna su kalli juna su yi dariya, su ce o wai da wani sahabi yayi dariya, ka ce me yasa ka dariya? Yace ni da fa wai Allah na da dabino ne. Yace dabino nake hakaɗawa in cuccusa dabino in yi Allah da shi in mai sujada, in na ji yunwa da dare in cinye shi, da safe in sai wani in yi. Yace wannan shine abin da yau da na fahimci waye Allah, in na tuna wancan sai in tama kaina dariya. To wallahi jama'a haka mai saban Allah yake. Duk mutumin da ke saban Allah bai sanin akwai cuta a jikinsa sai ran da ya tuba. Yana tuba kuma zaka ga hasken imanin nan ya zo a hankali. Kuma kai da Allah ya sa ka zo ka auro mace, yana da kyau ka san wani abu: shaidanin da ke unguwanku shine shaidanin da ke unguwansu. Yanda yake sa mata tunani kaza, kai ma haka yake sa maka. Malamin mai ce ba an ɗauko ta daga primary school na Aisha ba ne, ba secondary school na Khadija ta yi ba, a'a, ba gidan Annabi aka yi rainanta ba. Haka abin yake, kowa sai ya tsayu ya bi a hankali wurin gyara kanshi. Wannan shine abu na nawa da na faɗa? Na shida ko? To na'am, na shida. Na bakwai malamai suka ce shine kai iya ƙoƙari a koda yaushe ka takaita abin da yake na saɓani da jayayya ɗan ƙanƙanin lokaci. Kar ka rinka barin shi yana faɗi, kar ka rinka barin jayayya na faɗi a tsakaninku. Wani abin idan aka zo ta ce kaza, ka ce kaza, ta ce kaza, da ka waiga ka kalli ƙarshe abin ka ga ba wani illa ba ne, ko kai ke da gaskiya sake mata a gama. Haka ke ma in kika fahimci wani in ya kafe akan ƙaramin abu ya dinga bala'i, to sai an yi minti 40 bai sauko ba sannan ya fara gaba na kwana 3. To ke ko yaushe za a je a ta wannan haɗa kashin da ke? Da kin gane ya ɗauko wannan layin, kawai sai ki ce to ni ina gama mu ɗauko dai maganan kaza ya fi, ranka ya daɗe, an gama wannan, shi kenan. Na san Allah da wata rana da kanka ka gane me nake cewa. Ƙyale shi gogon naka ya tafi, a ɗauko wani abin a yi mai amfani. Abubuwan suna da yawa, ba guda ɗaya ake tsayawa ai ta kashe lokaci a ciki ba. Yana daga cikin matsalolinmu abin da yake ƙarami mu mai da shi babba har mu ƙyale wanda suka fi shi muhimmanci. Yanzu kin zo kina jayayya kan gas ya ƙare ko ba gawayi, ni gawayi an ƙara ₦50 kuɗin mota, ka ki ƙara min. Yanzu wannan har ya fi muhimmancin makaranta da karatu da kaza. Ƙyale shi, ran da ya shigo ya ga ba tuwon, da kafan shi zai kawo gawayi, ko ba shi kenan ba? In wurin ya ƙure ya ga gashi, ai ka san ne ta faɗa maka, kila dai abubuwa sun maka yawa. Ran da ya kwana da yunwa yake je na wai gawayin nan nawa ne kika ce, irin wai ba sauƙin nan. To haka ake bi a hankali.
Kuma namiji shi ma sai ya san dabaran zama da mata. Wani malam yake faɗa mana, ya ce ba yanda bai da makwabcin shi ya rinka zuwa masallaci suna karatu ba, saboda mutumin kirki ne, amma yake zuwa. Amma sai Allah ya taimaka, kun san maza da ƙoƙarin tura mata makaranta, amma kan ga makarantar maza, mazan aure ko da nauyi na musu yawa ne, ranka ya daɗe, Allah ya sauke nauyi, amma a rinka ƙoƙari ana ɗan taɓa ko kaɗan. Shi ne ya zo ya ce masa, ya ce ma malamin nan, ya shiga gida, matan ta zo, ita ma 'yan farko farko ne, ta ce alifun ba'un ta'un sa'un, sai na farko menene na gaba? Jimun. Kawai sai jimun yanke mata, ta kasa tunawa. Yana shigowa ta ce sannu da zuwa, don Allah kan ka ci abinci taimake ni kai in je makaranta in ji kunya, wannan ne na manta. Yana kallon shi kamar kwale-kwale, shi ba gaba labari, ya rasa yanda zai yi. To da yake shi namiji Allah ya mishi baiwan hikima, kawai sai ya buɗe wuta. Kina nufin duk asaran kuɗi nake yi? To islamiyyar ma kin daina zuwa, duk kuɗin da yake kawai ta ya fara bala'i. Ta ce Allah je ka ci abinci, ba da ni ba na shi ke, Allah ya baka haƙuri, in na je malaya ta. Sai ta ɗauki littafin ta baiwa Allah ta wuce. Yana fita je sai Bagadadi, malamin nan da suke ta rikici ya zo ya same shi, Allah gafarta mala, ya ce abin da kake faɗi ya iso. Ya ce kuɗi, ya ce in bala'i. Ya ce me shi? Ya ce wallahi tallahi yau an ji kunya. Me damuwarka? Ya ce yanzu dai kafin baka labari, Allah gafata, me sunan wannan? Ya ce Alhaji, ai wannan shine jimu. Ya ce jimun dai jimun. Ya ce eh malam ka ce jimu. Ya ce to dan Allah ka haƙuri zan dawo. Sai ya naɗa littafin ya tura a durowan masallaci, kawai ya gaba abin shi ba ya gama nafila. Yana shiga gida, abinku akwai ban takaici, mutum ya ta wahala wata ki nawa a makarantar nan, wai jimun ya gagare ki. Bawan Allah. Ita kuma buɗan baki, to ai ka san kwakwalwar namu ba kamar naku ba ne mai gida, Allah ba Allah ba ka lada. Bige bagiro an gama. Daga nan malam ya ce wallahi yanzu ya wuce amma ya shiga wal mursalati, ya iya baki ma. To kaga ya zama alkhairi. Kuma dama duk mumini ya shiga jaraba ya kamata jaraba ya samar masa da darasi, shine abin da ake so. Jama'a na fara gajiya. Min kai dan Gombe ne ko? Abu na nawa? Na takwas, malamai suka ce ku riƙe wannan yana da fa'ida, da namiji da mace duka kar su gina rayuwarsu akan tsananin kishi. Ku riƙe tsanani, ba kishin ne ba a so ba. Duk wanda bai da kishi, namiji ma bai shiga aljanna. Mace ita ma kishi na halal ba laifi ba ne, amma tsanani shine matsalar. Sannan da shakka, abinda baka da tabbas ka rinka ɗora zargi, to ko an shiga filin da fitansa zai wahala, fitansa zai wahala. Wannan dukansu taho mu gama ne, da shi namijin da ita mace ɗin. Duk wanda ya ɗora ma kansa wannan, suka ce to irin wannan ya kashe zamantakewan aure da yawa. Har suke cewa babu abin da yake maƙiyin zamantakewan lafiyan aure kamar shubuha. Duk abin da ba a sarari yake ba, ai ina tunanin kaza, yana ofis yana ni ko dai in sa CCTV nan ne na waya, yar banzan nan fa za ta iya fita ban sani ba. Ka bari sai ka ganta mana. Kun fahimci magana? Shi kuma yanzu ni wannan daɗe na kira shi call waiting har sau uku, da wa yake waya, da wa yake waya? Na ga wani abu da ya faru da 'yan Saudiya su biyu, dukkaninsu na san su, 'yan Najeriya ne mazauna Saudiya. Ya dawo gida a Ramadan, ya zo yaran shi suna sauke kaya a mota, su biyu duk a ci aka haife su. Yana riƙe da waya, an kira shi a wurin aiki, ta kira shi sau biyu ta ji call waiting, kuma shi ya saba ɗauko kaya ya fito da shi. To ana zuwa kawai yana shigowa gida sai ta kai mai duka da abun man gyaɗa. Kun san matan Larabawa da haukan kishi, ita ma 'yan Najeriya ta ara ta yafa. Ke da kike 'yar Afirka bakar fata, ko me kai ki oho. To garin haka da ta kawo mai duka da abu ya matsa, man gyaɗan da yara suka kawo ya ture ya faɗi. Kawai da ta taka man gyaɗan sai ta faɗi ta karye a hannu da ƙafa. Nan take hannuwanta da ƙafa na hagu duka suka kare. Ni na san wannan abu. Kun san inda Saudiya take, kan ku ce kwabo aka zo kawai ta yanka ihu ta ce shi ya karya ta. Kuma dama Saudiya da yaro da mace ba su laifi.
Duk gaskiyarka, ko a zahiri suka gani, inda kai rikici da mace, to galibi kai ne mara gaskiya, saboda su suna ga bai kamata haka ba. An fahimci wannan ko? Ana zuwa suka kama shi, suka ɗaure shi shekara 2. Shekara 2 kafin ya fito duk ta je mai ta koɗe, ba abinci. Da ya fito daga prison ɗin, suna sallaman shi, dama direct airport ne, duk wanda ya san su ya sani ba za su bar shi a ƙasansu ba. Suka buga mai khurujin niha'i a passport ɗinsa, ba zai ƙara shigan musu ƙasa ba. Aka yi da shi airport, ko riga da jaka babu hannun shi, aka je shi Najeriya. Ta fara miƙe kafa. Dama suna wannan, kai musu laifi ka gudu, za su yi ƙyale ka shekara 2 suna bin ka. Ita ma tana zaune, tana gama jinya suka zo, "Hajiya, hajiya, harrik." Tana fitowa, "Ke ma zo ki wuce airport, maza gida." To yanzu duk sun duro na ana kallon kallo. Me ya ja wannan? Tsananin kishi mara ma'ana. Shine kawai amsa, shine kawai amsa. So kaga wannan shine abin da malamai asalin suke faɗa. Sai na nawa? Na tara. Na tara, malamai suna cewa tsafta shine bututun da ke sanar da imani. Annazafatu unwanul iman, tsafta taken imani ne. Idan ana so a zauna lafiya, to sai kowa yana tsafta, sai kowa yana tsafta. Wannan rashin tsaftan ya fi tsanani ga ɗiya mace, saboda ta fi namiji buƙatuwa zuwa ga tsafta ɗin. Namiji ya taimake ta da abin da za ta yi tsafta, ita kuma ta yi ƙoƙari ta zamto tana iya ƙoƙarinta. Haka shi ma namiji, wani yana ganin dan shi ba mace ba ne, to tsafta ba damuwarsa ba ne. Wata ta ce, ta kawo ƙara, ta ce, "Malam, wallahi mijina ba wai batun sabulun da zai wanka ba, har kaya ina ɗinka mishi dan ya sa in fita kunya, wallahi bai sawa." Ta ce, "Wallahi wata ran sai na rufe ƙofa na ce sai ya wanka sannan zai fita." Ka ji ƙarfi kai, fi sabilillahi. Abinda wai namiji ke complain, yanzu kuma shi ake kawo ƙaran shi. Kaga wannan yana da damuwa, yana da damuwa ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da malamai ke cewa, duk macen da ba ta kula da tsafta tana tallan ma mijinta wata a waje, ko ta sani ko bata sani ba. Shi ma duk namijin da bai damuwa da tsafta, to yana ma matarsa tallan wani namijin a waje, ko ya sani ko bai sani ba. Wannan abu ne wanda kamar da na gaya muku, duk abin da nake faɗa a nan ba abu ne wanda na molanka ba, bincike ne na ayoyi da hadisai da tajriba na yau da gobe yasa aka faɗe su. Na nawa? Na 10. Aiko daga na 10 na Allah da sai na tsaya. Na 10 suka ce sauka daga kan ra'ayinki akan wasu abubuwa, ki ko ke haƙuri da ra'ayinki saboda nashi, shi ma ya haƙuri da nashi saboda naki ra'ayin. Jama'a, kuna fahimta? Idan aka zo aka yi aure, sai ka ga wani abu strange, baƙo ya taho maka, ko a abinci ko a kaza, ku musamman ma dai a babin abinci, za ka iya tadda abin da ke burge mata. Wata ban zai ta ce maka, "Yau zan ɗanɗara ma girki." Me za ka ce? Ɗan sululu. Ka ji ko a sunan, fi sabilillah, a ce wannan abinci. Shi namiji ba ya datsu tuwo ba da miyan kuka, abin shi ji man shanu da kifi ko kaji ya yi gaba. To in ka zo aka ce za a ɗan sululu a ranar, sai kai la haula wala quwwata a zuciyarka, ko baka iya ba sai ka koyi ci. Da wani abu da ake yin shi wanda kamar talge, a zuba masa manja da yaji a kai, a sunan shi shashshaka. Duk gurasa wa yanzu an kasa yo mai sunan shi, ɗan uwan waina ɗin nan mai faɗi, sinasir. Sai a zo a ce maka yau shashshaka za a yi. In kana da ulcer, sai ka siyo madara da yogurt ka ajiye, ka naɗi shashshaka, kai ta danna yogurt, kana kai ai ni ko na buɗe miki restaurant ne mu rinka neman kuɗi da shi. A zuciyarka fa cewa kake la haula wala quwwata illa billahi. Ana so ka sauka akan wasu ra'ayoyinka. Ita ma kuma haka, idan an zo da wani abin katta ce, "A'a, ni wallahi wahala yake mu, ka ci Indomie kawai, ba zan iya kaza ba." Ka a'a, hajiya, ki haƙuri ki sauko. An haɗa abu biyu ne ana so su zama ɗaya. Waɗannan a haƙurin da yau da goben wallahi su ke sa duk ran da ba ta kusa da kai zaka ji kamar an ma mutuwa. Ba fata nan unguwa kawai, wasu mata sai ce ni ya cika takura, bai so ina fita. Son ki yake yi. Akwai waɗanda da yawa so ke sa ba su so matansu suna nesa da su. Ina fata mun fahimci wannan. Wasu kuma kishiyan hakan ne la'alla. Don haka dai a cikin 55 na baku 10, saura nawa?
45 mu haɗu a wasu wuraren. Amma ina ga na yi iya abin da kila na yi muku a rashin ruwan alola an yi taimama. Ina roƙo Allah maɗaukakin sarki, wannan aure Allah ya masa albarka. Allah ta'ala ya sa an ƙulla alkhairi. Allah ta'ala ya sa an ƙulla zumunci wanda kowa zai farin ciki da shi. Allah ya ba su zurriya ta gari. Waɗanda za su biyo baya, Allah ya ba su mazaje na gari. Mazajen ma Allah ya ba su mata na gari. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.